Hali guda biyar idan ka bari mace za ta girmama ka. Na farko, idan ka fahimci cewa kai ne kake kiran yarinya ba ta kiranka, kai kake tura mata saƙo ba ta tura maka saƙo, kai kake yin komai ba ta yi, komai kai kake fara yi kuma ba ta yi, ya kamata ka daina. Saboda denawan shine zai sa ta yi respecting ɗinka, ta fara girmama ka, ta fara ɗaukan ka da daraja, sai ta fara kiranka ita ma. Idan ka daina, za ta yi tunanin me yasa ka daina, ko ya daina sona ne, ko ya samu wata ne. To daga nan za ta yi tunanin cewa bari ta kira ka. Ka girmama kanka, ka mutunta kanka. Na biyu shine idan mace ta daina girmama ka, da zaran ka ga mace ta daina girmama ka, to maza sai ka yi withdrawing kulawan da kake ba ta, ka daina kulawa, ka daina damuwa da ita. You understand? Za ta girmama ka, za ta mutunta ka, za ta ce wannan ya san me yake. In mace ta daina girmama ka, ta fara son wani ne. Da zaran ka ga ta daina girmama ka, to ta fara kula wani, ta fara son wani ne. Na biyu shine idan kana ba ta lokaci da yawa, ba ta girmama ka ba. Ka daina ba mace lokaci da yawa, ka ba wa sana'anka lokaci da yawa. The moment kana ba wa mace lokaci da yawa, ita za ta fara tunanin cewa babu wani a rayuwanta sai ita, ba ka da wata sai ita. Duk yadda take baka girmamawa, za ta fara rage girmama ka saboda kana ba ta lokaci, kana son ta da yawa. Ita kuma mace idan kana son ta da yawa, ba ta san yadda za ta yi appreciating ta maka godiya ba, sai dai ta fara munana maka, ta fara maka abun da ba za ka ji daɗin shi ba. Ta daina girmama ka, ta daina ɗaukan wayanka, ta daina nuna maka soyayya saboda kana nuna mata soyayya da yawa. Na uku shine komai kana cewa eh, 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 ba a'a a bakinta. Kalman a'a alamar masculinity ne, alamar cewa wannan namiji ne. Ya kamata a matsayinka namiji ka yanke hukunci mana. Kullum kawai sai dai Mr. Nice, kullum eh, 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 ba ka so ranta ya ɓaci, kai ba ka so ka rasa ta, za ka rasa ta kuma. Duk lokacin da mace ta gane kana tsoron rasa ta, to a lokacin ka rasa ta. In ba ka tsoron rasa ta, to ba ta tafi ba, za ta tsaya. Wannan shine gaskiyar lamari kenan. Idan mace ta gane cewa ita ɗaya ne a rayuwanka kuma kana tsoron rabuwa da ita, wallahi sai wannan yarinyar ta rabu da kai. Saboda za ta yi maka abun da rashin ɗa'a, rashin daraja, za ta munana maka, za ta yi maka abun da ta ga dama, za ta yi maka. Na huɗu shine da zaran ka ga ta fara tambayan ka kuɗi, kuɗi ne kawai take tambayan ka. Komai ita kuɗi ne, yi min kaza, komai yi min kaza, a siya min abinci, a zan ci taliya, zan ci indomie, komai a siyo min shawarma, komai kuɗi. To wannan yarinyar ta ɗauko hanyar rusa ka, ta zo ta yaudare ka daga baya. In ka ga mace tana tambayan ka kuɗi, to ba relation ta zo ba, ta zo yin kasuwanci ne, 'yar jari hujja ne. Maza maza ka watsar da ita, kana watsar da ita za ta fara girmama ka. Za ta ce wannan ya san me yake yi, lalle wannan ya san me yake yi. Za ta kalle ka, ta yi respecting ɗinka. Na biyar shine yarinyar nan clearly ta nuna cewa ba ta son ka, ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, ba ta girmama ka, amma har yanzu kana tare da ita. Da zaran ka ga cewa wannan yarinyar ba ta so na kuma ba ta min abin da nake so, maza ka kama hanya ka wuce kawai. Ka rabu, ka yi, kar ka mata magana, kar ka yi explanation, ka nuna ka fita a rayuwanta, za ta girmama ka. Da zaran ka fita a rayuwanta, ka nuna cewa wannan abun ba za ka karɓe shi ba, za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗinka. Na farko shine ina da littafin dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace ka ba ta dariya, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka tsokani mace, sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace a hanya ka karɓi lambanta, soyayyar tazara, soyayyar aure, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, duk ina da shi. Ɗauki namba na nan a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maka kuɗin littafin.